Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na bakwai. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na bakwai. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda a hankali ya sake kai hannuwan shi ya ɗaura akan ƙirjin shi da ya jima bai dawo daidai ba, yana mai wani iri da ya kasa tantancewa ko dai kan bai da lafiya ne. Ba su wani daɗe ba suka kai gida saboda yadda ma suke gudu akan titi ba kaɗan ba. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Buɗe mai ƙofa aka yi, ya fito ya ciki dan ya biyo shi ne riƙe da tuwon shi a tire da kuma ma take away da na Chinese rice for nurse. Sauran take aways kuma na duka ma'aikatan gidan nan, tun daga kan hajjojinsu, masu gadi, kusan maza 49 ke rayuwa a gidan idan ka haɗa da nurse da Mahir, about mutane 50 kenan. A dining ya wuce ya ijiye na nurse, sannan ya hau stairs ya yi sama. Gaban wani babban ɗaki ya tsaya da ƙofan da ke kulle, knocking ya yi a hankali, almost kamar mintuna guda 3 ya ɓata sannan ya ce, "Shigo." Buɗe ƙofan dan ya yi ya shigo ciki, ɗakin kamar ma wani empire na sarki, komi fari sai kyau kamar ma ɗakin basarake. Babu kowa a ɗakin, hakan yasa ya gane yana bayi. Ijiye komi yayi akan kujera sannan ya fito waje. Bai wani daɗewa ba aka yi wanka, ya fito ɗaure da tawul a waist nashi, sai ƙaramin tawul a hannun shi da yake tsane kanshi da shi. Ka ga Mahir a haka zaka kusan cinye shi, ga wani ɗamammen ciki da yake da shi tamkar mace. Gaban madubi ya tsaya yana goge kanshi da tawul ɗin, ta madubi ya hango abinci, ya tsani fuska ya yi ijiye ƙaramin tawul ɗin, sannan ya ɗauki some body spray da abubuwa na maza masu tsadan gaske, feffeshe ya shashafa jikin shi, sannan ya ijiye komai ya taho wajen kujera. A hankali ya zauna yana kallon abinci kamar ma wanda ake roƙo dan Allah dan Annabi ya ci abinci. Da ƙyar ya miƙe ya ɗauki hannunsa ya ɗaura akan cinyan shi. He is not really a food freak. Abinci bai dame shi ba sam sam, shi kwata-kwata ma baya da buƙatan abinci sosai a rayuwarsa. Rabon da ya ci abinci tun lunch na jiya da rana. Bude take away ɗin yayi a hankali, wani lafiyayyen ƙamshi ne da ke hancin shi kamar ma magic. Wani ƙugun kogin yunwa ne cikin cikin shi yayi. Tuwo da kuka looks damn appealing to the eyes. A hankali ya ɗauki cokali da aka nannaɗe ya warware ta. Ya buɗe tuwon, ya kai cokalin ya gutsuro tuwon kaɗan, sannan ya kai cikin miyan ya ɗebo a gadarance, don haka is part of him. Ya kai bakin shi, ya ilahi alamin. Wani kalan ƙaiƙayi ƙaiƙayi ya ji kunnen shi ya fara, hakan yasa ya girgiza kanshi da sauri yana haɗe abinci. Ya sake gutsuro tuwo for the second time ya kai bakin shi. Abincin entry ɗin nan dama has always been nice, shi yasa ma duk wajen is not fancy, ba wai wani wuri irin babban nan ba ne, but he always choose abincinsu. But then again, tun da ma yake bai taɓa cin abincin da ya ji ɗanɗanon shi sweet his abun nan na ƙwaƙwalwansa ba irin wannan. Yana jin cikin shi ga baki ɗaya tuwon da ke gaban shi ma cikin ya yi masa girma, tuwon ba zai ishe shi ba. Ijiye cokali ɗin yayi, ganin ma baya mai da kyau, ya sa hannuwan shi kawai ya shiga cin tuwon nan hannu baka hannu ƙwarya. Kamar mintuna 5 ya ɗauke shi ya cinye tuwon nan babu komai, ya cinye tatas tatas. Kamar ma ko a ƙaro masa abincin nan so bakwai haka yake ji, tsabagen yadda yake jin daɗin abincin. Zoɓon da ke kan tire ɗin ya kalla, he hardly take zoɓo, he don't like it saboda kalan, amma samun kanshi yayi da miƙa hannuwa ya ɗauki goran, buɗe goran yayi. Ya kai bakin shi ya kurɓi kaɗan kamar ma wani mai tsoron shan ruwan. Lumshe idanuwansa yayi da sauri, "Oh no, oh no," haka ya rinka ji zoɓon nan tana ratsa kwakwalwansa. Kafin ya ɗaga goran nan, kafin ya ankara ina ya kafa baki, sai da ma ya shanye tas sannan ya sauke goran daga bakin shi. Oh my God! Roban zoɓon da take away ɗin ya kalla, sai kuma a hankali ya kalli cikin cikin shi yana mamakin shi ne ya ci abinci haka har kuma ya sha zoɓo. It is unbelievable. Wuraren ƙarfe 3:30 daidai ta fito daga shagon Maman Inti, tana kalle-kalle don wajen gaban shagon babu wani mota. Yanzu da ta fito ko kaɗan ma bata ji komai ba. Keke da ta gani ya zo zai wuce ne ta tare da sauri ta hanyar ɗaga masa hannuwa. Ta shiga suka wuce. Rediyo keken duk ya biya cika mata kunne. Dama mai keken ya kunna rediyo. Muryan Baba ta ji a rediyo kaman daga sama yana jawabi, kaman jawabin da ya yi ne bayan ƙarin girma da aka masa yake gabatarwa.
Ina ma al'umma mutanen Najeriya baki ɗaya alƙawarin cewa zan yi yaƙi da rashin gaskiya, zan kawo ƙarshen ɓarayi da 'yan shaye-shaye, zan kawo ƙarshen karɓan cin hanci da rashawa da aka fi sanin polisawa da halin haka. Zan kawo ƙarshen miyagun abubuwa, sannan zan tabbatar da tsaro da kuma gaskiya a cikin al'umma. Wani kalan cutie smile ta sake da yasa ta yi kamar wata baby doll saboda kyau. Tana jin wani irin farin ciki a zuciyarta, tana alfahari da baba irin sosai ɗin nan take alfahari da mahaifinta. Har gaban gidansu mai keke ya kawo ta, bayan shi biyan shi kuɗin shi ta yi, sannan ta juya. Ganin motan baba yasa ta gane yana gida. A hankali ta buɗe gate ta shiga ciki da sallaman suna na nema da Sa'ada kuma ma Farida ke tsakiyar gida kan tabarma, ga abubuwa daban-daban a gaban su har da takalma suna ta gwadawa. Da sauri ta cikin gida. Nana na ganin ta ta saki takalminta ta ruga a guje ta je ta rungume ta cike da tsananin so da kuma shakuwa. Ta ce, "Oyoyo Anti Yasmin, kin ga baba ya sayo mana abubuwa da yawa, naki na nan a wajen Ammi, ita ne ta riƙe naki. Ni ma kin ga ya saya mini takalmi kwas-kwas." Wani kalan murmushi Yasmin ɗin ta yi tare da gyara Nana, ta gyara ma Nana kitson kanta wanda ke na kalaba da ke kanta da ke lilo yana neman shiga idanuwanta. Ta ce, "Da gaske? Sake ni ki ga na je ma na amshi nawa, ni ma na gana wa takalmin kwas-kwas ɗin." Ta wuce ciki ba tare da ta tsaya kallon na su Farida ba. Da sallama ta shiga ɗakin Ammi. Ammi da baba na zaune akan kujera suna magana. A kunyace ta ce, "Baba, sannu da zuwa." Ammi ta ce, "Sannu da zuwa. Zo ga naki takalmin da hijabi da jakan babanku ya so muku." Da sauri ta karasa gaban Ammi ta karɓi nata da suke riƙe a leda, tana murmushi sosai saboda yadda ta ji daɗi sosai. Ta ce, "Baba, na gode, Allah ya saka da alkhairi." Juyawa ta yi da sauri za ta fita don ta ƙosa ta je ita ma ta zauna kusa da su Farida. Ta buɗe nata ta gani. Kamar daga sama baba ya ce, "Zo nan." Juyawa ta yi da sauri tana zaro manyan idanuwanta masu shegen kyau da ta gyara shi wanda ko kwalli babu. Wani leda baba ya ciro daga jakan aikin shi, daga ita har Ammi suka bi shi da kallo, don ita ma Amin bata san ma mai a ledan ba. Miƙa mata 'yar ledan yayi, a hankali ta tsuguna ta ijiye ledan kayanta a ƙasa, sannan ta ƙarasa wajen da baba ke zaune, ta saka hannuwa bibbiyu a hankali ta karɓi ledan. Jin kwali ne mai tauri-tauri yasa Ammi ta ce, "Menene a ciki? Buɗe mu gani." Kaman dama jira take Ammi ta ce haka. Da wani kalan sauri ta buɗe ledan, ganin kwalin waya ne Tecno Spark 3 yasa bata san lokacin da ta wani kalan kurma ihu ba, ta wani uban tsalle. Su Farida suka shigo da gudu don sun ɗauka ma bugunta baba yayi. Cike da murna ta ce, "Ammi, waya touch screen." Sai kuma kawai ta faɗa jikin Ammi ta fashe da kuka sosai babu ƙaƙƙautawa. Ammi dariya ma abin ma ya bata, ce, Kaga mini shirme, menene kuma na kuka? Kaga kuka take baban Nana." Juyo da kanshi baba ya kalle ta yadda ma ta ɗaura kanta a jikin mahaifiyarta tana kuka, ya ce, "Menene na kuka kuma? Ko na karɓi wayar ne?" Girgiza kai ta yi a hankali tana ciro kanta daga cikin Amin nata, ta kai hannuwanta ta goge fuskanta tas, ta kalli mahaifin nata da ke kallon ta kur ba tare da ya kyafta idanuwa ba. A hankali ta ce, "Baba, na gode sosai." Murmushi yayi kawai dai tare da ɗauke kai. Ammi ta ce, "Tashi ki je ki sa a caji ko? Ka sa mata sim a ciki ne?" Ammi ta tambaye baba don ƙara ma wayan, don dama ƙaramin wayan ta yana nan a hannun shi. Ya karɓa tun jiya. Gyaɗa mata kai hakan ya sa Amin ta yi murmushi sosai ta ce, "In maza je ki sa caji to, tun daga NEPA sai ku shirya Islamiya. Ku yi shirin Islamiya ku tafi. Kamun nan ki dawo wayan ta cika caji ko?" Murmushi ta yi ta tashi ta fita, su Farida biye da ita suka shiga ɗakin nan fa suka shiga tattaɓa waya, sai da ma suka ji gyaran muryan baba a ruɗe suka saka wayan a caji, kowa ya miƙe ya shiga shirin Islamiya. Kafin nan suka yi sallama suka wuce makaranta. Sai bayan la'asar da ya shigo gida, Ammi ta fito daga kicin ta zo ta same shi zaune akan gado a uwar ɗaka yana ƙoƙarin ɓoye bindigar shi a ƙarƙashin gado wanda dama a nan yake ɓoyewa saboda yara. A hankali ta zauna kusa da shi a natse ta ce, "Baban Nana, yau ka kashe kuɗi da yawa fa, na ɗauka kuɗin da aka baka nan na ƙarin girma fili za ka siya mu yi gini da shi." Girgiza mata kai ya ce, "Ba zan taɓa barin gidan nan ba, wannan gidan gidan gado na ne, iyayenmu su suka bar mana, sai dai na yi gyaran gidan nan amma ba wai in bar shi ba." Shiru Ammi ta yi, hakan ya sa baba ya ce, "Gobe ki sayo musu atamfofi da kuɗin da na baki da paket na auduga pat." Gyaɗa mai kai kawai ta yi ta ce, "Shikenan." Yunkurawa ta yi za ta miƙe, karabe ciro ya riƙe ta, zaro idanuwa ta yi tana kallon shi ta ce, "Haba baban Nana, Matan gidan nan duk suna nan fa. Zan koma kicin ne mu ci gaba da girki. Murya can ƙasa ce, ni kuma buƙatan ki nake su ƙarasa girkin da kansu. Bai ƙara bari ta yi wani magana ba, ya sa ta akan gado a lokacin. Sun yi nisa sosai wayan shi na ofis ya hau ringing. Dan yana da normal waya na gida, yana da kuma waya na ofis, wanda department nasu ne ya ba su wannan waya domin buƙatar gaggawa. Ganin baya cikin hayyacin shi yasa da ƙyar Ammi ta ce, ana kiran wayanka na aiki fa. Kasa magana ya ƙanƙame ta yana ƙara sauri. Kafin can ya saki ƙara sannan ya koma gefen ta ya kwanta yana mai da ijiyan zuciya, ya janyo Ammi ya ɗaura ta kan ƙirjinsa yana shafa bayanta. Da ƙyar ya iya miƙa hannuwa ya ɗauki wayan ya kai kunnen shi ya ce, speak. Wani kallon yunƙurawa ya yi tashi zaune har sai da Amin ta firgita. Ya ce, a wajen wa ka ji this information, Aliyu? Shiru ya yi sai kuma can ya miƙe ya ce, what I want you to do now is trace the number da ya message ɗin. I believe is a whistle blower, but kai komi low key dan most of our people a nan station ya riga da ya saye su. You will see me in the next 30 minutes. Katse wayan yayi ya jefar ya wani kalan dirowa daga kan gado zai yi bayi da sauri Ammi ta tashi zaune ta ce, me ke faruwa? Juyowa yayi ya kalle ta, dan murmushi yayi ya ce, it's okay. It's work related. Ajiyan zuciya ta sauke, bata cika saka idanuwa a harkan aikinsa ba, but wannan da ta ji yana gaya ma Aliyu kada wani ya sani, she is worried. Aliyu yaron shi ne da daɗewa. Juyawa baba yayi har zai shiga bayi, Ammi ta riƙe mai hannuwa ta ce, baban Nana, I am worried and I don't know why. I feel kaman you are about to get yourself in trouble. Dan dariya baba ya kaɗan ya ce, why are you worrying? Normal aikin da na saba zan yi, ba wai sabo ba. Mun samu wani tip kan Pablo Escobar ne, da hakan zai sa ko ma shi waye ya bayyana a gare ni. Na daɗe ina neman gayen nan and finally I think lokaci yayi da dubun shi zai cika. Ina mai tabbatar miki sai na kawo ƙarshen shi da ƙarshen business na ƙwayoyin da yake yi, ko da masu uban waye ma da waye ke bayan shi. Alhamdulillah, yanzu na zama CP, I have my own power and I have my team now. Yanzu dai barni na yi wanka, ana jira na. A hankali Ammi ta sake shi ya wuce bayi, ita kuma ta dawo bakin gado ta zauna tana shafa kirjinta da ta ji yana bugawa sosai. Ba yau baba ya fara aikin police ba, in fact a police ɗin shi ma ta aure shi. Ya sha kama criminals da suwaye da suwaye da waye, but haka nan yau yana amsa wayan nan ta ji kawai gabanta na faɗuwa and she is not just at ease. Lumshe idanuwa ta a hankali ta ce, ya Allah ka ƙara karewa ka kuma tsare mini Ibrahim duk inda zai je, duk inda kuma zai shiga, dan Ibrahim is very very stubborn. Ajiyan zuciya ta sauke, daidai ya fito hakan yasa ya ce, je ki ki wanka ke ma. Gyaɗa mai kai ta shiga bayin. Kamun ta fito har ya gama shiryawa, riga da wando ya saka na jeans ba uniform ba. Bindigar shi ya ciro daga ƙasan bed ya duba ta ya buɗe ta. Bullet ya sanya mata kafin nan ya maida ya sake sanyawa a bayan wandon shi, sannan ya ɗauki mota, wato ya ɗauki makullin motarsa da wayoyin shi, ya kalli Ammi da ke ta kallon shi ya ce, na tafi, pray for me na kama mutumin nan. Gwamnati ina mai tabbatar miki sai ta ƙara min girma. Bye wifi. Yaran nan make sure sun ci abinci sun yi sallah kafin nan su kwanta bacci. Sun ci abinci sun yi sallah kafin su kwanta bacci. Gyaɗa mai kai kawai ta yi tana bin shi da wani idanuwa, ganin kamar shi is worry yasa ya zo gabanta, fuskanta ya kama ya manna mata kiss a goshi, a hankali ya ce, please cheer up. Kada ki sa mini damuwa dan as it is I am so very happy yanzu. You have no idea what kama Pablo means to me and to the entire nation. Yaran al'umma za su rage shaye-shaye, that is in ma ba su daina ba. Are you not happy with this? This is good news. Murmushi yake, murmushi irin na yaƙe Ammi ta ce, eh. Kumatunta ya shafa ya ce, bye, ba lallai na dawo ba a yanzu. Maybe gobe za ku gani. Bai jira abin da za ta ce bai wuce fita da sauri-sauri yana tafiya abun shi hankalin shi kwance. To, kada ku manta da sunan labarin nan a.
Ƙyalƙyalin ƙauna, wanda ya samu rubutu daga Maman Shakur, wato M Shakur. Ita ce ta rubuta muku labarin, wanda ni Sadiq Namiji wanda nake dan kakka muku shi a haka. Sai ku ci gaba da haƙuri da ni kuma da haƙuri da yadda nake kawo muku labarin. Allah ya sa dai kuna ganewa abin da nake faɗa ko? Sai da Baba ya magariba a nan masallacin headquarter ɗinsu, sannan ya fito ya wuce ciki, sai gaida shi ake dare ya wuce wani lafiyayyen ofis da aka rubuta CP a jiki, ya buɗe ya shiga. Ofis ɗin ya haɗu daidai gwargwado. Ko mintuna ɗaya bai yi ba da zama, sai ga wani matashi fari sol Bafulatani, akalla ba zai wuce shekaru 30 ba, ya shigo ofis ɗin riƙe da wasu takardu a hannun shi. Baba na ganin shi ya ce, "Yauwa Aliyu, close the door ka zo." Mai da kofan Aliyu yayi ya karaso tsakiyar ofis ɗin nan, akan tebul ɗin ya ajiye papers ɗin ya ce, "Yallaɓai, wannan ne saƙon da aka turo."
Incoming voice call from 0901 5.
Ya ba ma Baba wata waya, ya karɓa da sauri yana duba saƙon. "Tonight, da tsakiyar daren yau ɗin nan, motoci guda biyar na Pablo za su shigo garin nan ɗauke da coke da tramo da wasu ƙwayoyi da Najeriya ba ta ma san da su ba. Sai abu na ƙarshe, kada ma ku yi ƙoƙarin binciken kan layin nan, don mai wayan makaho ne da ke bara a tsakiyar kasuwan Nyanya." Baba ya karanta saƙon kusan sau uku sannan ya kalli Aliyu ya ce, "Kai mini tracking number." Takardun ya kwasa ya ba Baba ya ce, "Na yi, gashi nan yana Nyanya da gaske. Sai kuma nambobin nan ne sub target nashi, wanda duka na kira babu wani info da na samu, da gaske mutumin makaho ne that no knows nothing." Pen Baba ya ɗauka ya kai bakin shi kamar ma mai tunanin want abu can. Ya ce, "Koma me, koma waye shi, dole dai mu bincike shi, dan what is suspicious shine me yasa sai yau ne ma da aka maida ni CP za a tura mini sako daga wayan da gwamnati ta yi allocating to office na CP. Don haka I want you to send some of your boys a je a zo mini da makahon for cautioning. Sannan gather the team, za mu fita operation, but in disguise. Duk wani ƙofa da hanya na shigowa na nan cikin garin Abuja zan raba ku, za ku je kowane wajen. Get all the communication devices ready. I want this operation to be a success. For the first time ina so na yi confiscating kayan Pablo, hakan zai bayyana mana Pablo duk ma a inda ma yake zai fito. Sannan I want you to grab all the five drivers, arresting nasu. Zai sa mu sami an insight kan wannan case organization na harkan ƙwayoyin nan. Now go and get the teams ready. Gani nan fitowa, zan yi magana da IG." Sara mai Aliyu ya ce, "Yes sir," sannan ya juya ya fita daga ofis ɗin. Baba ya bi shi da kallo. A hankali ya saka hannu ya ɗauki wayan yana kallon saƙon da aka turo. Wani kallon murmushi Baba ya yi yana kallo again kafin a hankali ya miƙe tsaye ya wuce zuwa wajen wani allo da ke jikin bangon ofis ɗin. Marker da yake a jikin allo ya ɗauka tare da buɗe marfin kafin a hankali ya kai marker akan board ɗin ya rubuta Pablo da questions mark guda uku a bayan sunan, sannan ya yi murmushi ya juya zuwa tebul ya kwashe takardu da wayan ya fito daga ofis nashi ya kulle ya sauka ya fito wani spread building ya wuce direct office na IG ya wuce ya sanya sakatare ya sanar da shi shine. Kusan kaman mintuna 10 ya bata a wajen sannan aka ce ya shiga. Ko in ce muku ya ɓata, ko in ce muku ya bata ita sakatare ɗin, duk abu ɗaya ne ko? Ta. Cike da fara'a IG ya ce, "Oga CP, daga kama ofis yau yau ɗin nan har ka zo nema na da zafi zafi haka, in ce dai lafiya? A to za ka huta, sai gobe za ka fara aiki." Murmushi Baba ya sannan ya ijiye wayan a gaban IG. Haka ya sa IG ya ɗauki wayan da sauri ya ce, "Oh okay." Ya shiga karanta saƙon kafin ya kalli Baba ya ce, "Brief me." A natse Baba ya shiga briefing nashi ya faɗa mai komai ya ce, "Abun da ya sa na zo gare ka direct ban je wajen deputy IG ba ko assistant IG is because I don't trust them, sir." Jinjina kai IG yayi cike da son aiki da kuma gaskiya. Baba ya ce, "Yanzu me kake so, Ibrahim?" A natse Baba ya ce, "Goyon bayanka." Da sauri IG ya ce, "I support you, Ibrahim, 100%. Na yarda da kai, na kuma yarda da amananka. Shi yasa na yi tsayin daka aka saka ka a wannan position ɗin. Dan kaf department namu ban ga wanda ya cancanta seat ɗin nan ba sai kai. Don haka na baka goyon baya. But always report to me and keep me posted. Whoever is this devil ko evil ne ma zan kira shi."
Pablo ko? Wannan Pablo Escobar ɗin nan da ya dami ƙasarmu da kayayyakin maye, I want him pound. I want him to face the punishment based on rules and regulation da ƙasarmu ta tanadar ma masu sana'a da yake yi. I want yaron nan da sanadiyan shi yaranmu dubu duk suka bi suka lalace da shaye-shaye pound. Arrest all drivers nashi an ku ƙwace duka product ɗin sai bayan ka kawo su nan mun gama bincike da za mu yi before na inviting NDLEA su ma su zo su yi nasu abubuwan da ya kamata. For now, the mission should be a black mission. Just me, you da yaranka. You have my full support, Ibrahim, so go do what you do best. Yes, sir. Baba ya faɗi haka tare da sara ma IG, sannan ya tattara abubuwa ya fita ya wuce ƙasa. Wani private ɗaki ya wuce ya samu team ɗin shi of about 24 men wanda shi ne ya yi training nasu tun suna police academy, so he trusts him. Duka-duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Sai ku ci gaba da haƙuri da yaren 'yan Abuja ɗin, kuma kun san Abuja sai da yaren su. Ni kuma ba jin yaren su nake ba, yadda suke yin magana nake so in kwaikwaya kuma ba zan iya ba. Sai ban iya ba dai, ina ɗan koya. To, mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. A Abuja muke, yadda abubuwa suke tafiya. Kada ku manta ba labarin nan fa, ku bi shi a yadda kuka ji shi fa. To, za mu dai ga dambar wanda za a fara yanzu aka fara, yanzu ma aka fara zancen. To.